Malamai suka ce haƙuri ne ya kasu kashi uku, don girma ne shi ake ta kakkasawa. Na farko, as-sabru ala ta'a, yin haƙuri wajen ɗa'a, wajen bauta Allah. Ka yi haƙuri wajen bauta Allah. Ya aka gane yana buƙatar haƙuri? Cewar da Allah ya yi, wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Sai Allah ce wa amur ahlaka bis salati, ka umurci iyalanka su yi sallah, wastabir alaiha, ku yi haƙuri a kanta. Watan yin ibada yana buƙatar haƙuri, don za ka ga ba kowa ka iya sallah ba, ba kowa ka iya azumi ba, duk yana buƙatar haƙuri yake buƙata. Ba kowa ka iya ba da zakkar dukiya ta ba. Wani yana da miliyan 40, an ce ba da miliyan 1 sai dinga ta harguwa, yana wayo Allah, yana ganin an kware shi, yana ganin ba a yi mai adalci ba, yana ganin talaucewa zai yi. Bayan an ce kasa 40 ya ba da kashi ɗaya, kuma ya manta cewa wasu ne zai baiwa waɗanda su komi ba su da. Shi Allah ya zaɓe cikinsu ya bashi miliyan 40, sai ya ce to yanzu shekara ka ɗauki miliyan 1 ka ba talakawa waɗanda su ba bayina ne kamar kai, ban ba su komai ba, kai nake so ka raba ka ba su ɗaya cikin 40, sai ya kasa saboda rashin haƙuri. Wani baya iya zuwa aikin hajji, ko don bai iya ɗaukar ɗawainiyar kuɗi ta zuwa aikin hajji, ko don bai iya ɗaukar wahala da ake ta zuwa aikin hajji. Duk aikin ibada da ake cewa a yi, haƙuri ke sa a yi. Wani bai iya zuwa tafsiri, wani bai iya zuwa makaranta, wani bai iya karatun Ƙur'ani, wani bai iya ba da lokacin nan da ake ana sallar tarawihi. Duk wannan babu mai iyawa sai mai haƙuri. Saboda me? Saboda shi ake cewa as-sabru ala ta'a, yin haƙuri daga ta'a. Na biyu, as-sabru anil ma'siya, kame kai, yin haƙuri daga sabon Allah. Kaga sabon Allah sai ka yi haƙuri. Don shi a cikin suratu Yusuf da Allah yana ba da labarin Annabi Yusuf da kame wanda ya yi, da ƙarshe sai ce innahu man yattaqi wa yasbir. Haƙiƙa wanda ya yi taƙawa ya ji tsoron Allah. Annabi Yusuf ya yi taƙawa ya ji tsoron Allah. Saboda me? Saboda ya ga haramun kwata-kwata tana kira nai kuma ya yi haƙuri. Don haka haƙuri na biyu wanda ya fi wahala shine kamewa. Yanzu mutane da yawa suna zuwa masallaci sallah, amma cikinsu masu iya kamewa daga sabon Allah 'yan kaɗan ne. Wata masu duk da muka ce ana buƙatar haƙuri wajen bauta Allah, amma sauƙi ga rai in an haɗa shi daga kamewa daga sabon Allah, sai kaga masallacin Juma'a ya cika, kowa ya yi haƙuri ya zo sallah. Amma cikin su wane ne baya kallon haramun? Cikin su wane ne baya cin haramun? Cikin su wane ne baya zage-zage? Cikin su wane ne baya ƙarya? Cikin su wane ne baya annamimanci? Cikin su wane ne baya giba? Cikin su ma wani ya zo sata mashin ne a masallaci? Cikin su wani iya ga takalmi a masallaci bai bari? Watan kamewa da ka ai sabon Allah ya fi wahala daga yin bauta Allah. Yin bauta Allah, yin sallah, yin azumi, ba da zakka, zuwa aikin hajji, duk da yana buƙatar sai an yi haƙuri, duk da aikin wahala ne, amma abin da ya fi shi wahala, kakka yi ƙarya, kakka yi giba, kakka yi zina, kakka yi sata, kakka yi kallon haramun. Wannan ya fi wancan wahala. Don shi masu yin wannan sun fi ƙarantuwa akan masu yin wancan. Nau'in haƙuri na uku, as-sabru alal qada'i wal qadar, haƙuri kan ƙaddarorin Allah, kan hukunci hukuncin Allah da abin da Allah ya ƙaddaro. Wannan ya fi komai wahala. Mutum zai kasancewa ya kame daga sata, ya kame daga zina, ya kame daga zagin mutane, ya kame daga giba, amma in wata musiba ta same zai yi ta hargowa, zai ta inda kaza ba kaza ba, zai yi ina cikin talauci, zai yi haƙuri da yadda Allah ya ƙaddaro ma duk kai haƙuri da shi. In Allah ya ƙaddaro ma lafiya, ka gode. In ya ƙaddaro ma rashin lafiya, ka gode. In Allah ya ƙaddaro ma samu, ka gode. In Allah ya ƙaddaro ma rashi, ka gode. In Allah ya karɓi ɗanka, ka gode. In ya karɓi mahaifinka, ka gode. In ya karɓi matarka, ka gode. Don shi wannan haƙurin sai Allah ya magana ta da tsawo a cikin suratul Baqara. Sai ya ce wala nabluwannakum bi shay'in.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Alladhina
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Ulaika.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Allah ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat. Za mu jarabce ku da wani abu, wala nabluwannakum da tsoro.
Min alju'i, da yunwa, da rashin rayuwa, tawaya a rayuwa, a yi ma rasuwa, da tawaya a dukiya, da tawaya a 'ya'yan itace. Sai Allah ya ce wa bashiris sabirin, kai bushara ga masu haƙuri. Su ne wa? Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda idan musiba ta same su, abin da suke faɗi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Allah ya danganta wannan haƙurin da cewa in musiba ta samu. Don haka in musiba ta samu, haƙurin da kake na wata musiba ta same ka, na kayi hasarar wasu kuɗi, kayi hasarar wani rai da kake so, kayi hasarar wata dukiya da kake so, kayi hasarar wani abu da kayi tsammanin ka samu, sai ka mai da shi ga Allah. Kayi hasarar lahiyarka, wannan 'yan kaɗan cikin mutane ke iyawa. Mutum zai iya kamewa daga sabon Allah, amma baya iya kamewa in musiba ta same shi. Don shi malamai ke cewa ɗayan biyu, in musiba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iske wata mata akan kabari tana kuka akan kabari, sai Annabi ya ce ki ji tsoron Allah, ki yi haƙuri. Ta ce ƙyale ni, lam tusabbi musibati, kai ba a same ka da irin musibata ba. Bayan ya wuce sai aka ce kin san wanda ke magana shi Annabi ne, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai ta yi sauri ta je gida nai, ta samu babu mai tsaron ƙofa, ta yi mai sallama, ta ce ya Rasulullah, ban gane kai ba ne, don shi ni faɗi magana da ni faɗi. Sai Annabi ya ce innamas sabru inda sadamatil ula, haƙuri ana samun lada tai lokacin da musiba ta same ka. Malamai suka ce haƙuri shi dole ne, ko dai ka yi haƙuri irin na masu karanci, ko kuma ka yi haƙuri irin na dabbobi. In musiba ta same ka nan lokacin aka haƙuri. In ka ce ka ƙi haƙuri wannan lokacin, to ko dabba aka buga, aka cire ma ƙafa, aka zub da jini, za ta yi kuka, za ta yi hargowa. Amma bayan wata ɗaya, bayan kwana 2, bayan kwana 3, za ka tana cin haki. Kafiri ma in an yi mai rasuwa zai yi ta hargowa, ya yi ta kuwa, ya yi kamar sama da ƙasa za ta faɗo. Bayan shekara 1 suka gani wajen 'yan safiya fa tana ta dariya, yana ƙirƙirar dariya, ya mance. Don haka babu lada tunda ya bari sai yau da gobe ta mantar da shi. Duk musiba ta same ka, kowace iri ce, yau da gobe tana mantar da kai ita. To in yau da gobe ta mantar da kai musiba, babu lada. Abinda adda lada, ka yi haƙuri, haƙurinka na farko ya kasance cewa lokacin da musibar ta taɓe ka, lokacin da musibar ta same ka, to za ka yi haƙuri wannan lokacin. Kuma haka jama'an musulmi suke mafi yawa, musamman a dai nan ƙasar Hausa. Za ka ga mutane gwargwado suna ƙoƙartawa ta wannan gefen. Sai ka ga an yi rasuwa a gida da safe da yamma lafiya lau, an tashi an yi sallah, azahar ta yi an tashi an yi sallah. A ce wane ya haƙurin mu, ya ce haƙuri sai ma'aiki, ya koma normal, ana gaisawa da shi. Kuma baba ne ya rasu, kuma ɗa ne ya rasu, kuma mata ta rasu, kuma wani nashi ya rasu. Kaga wannan abu ne abin yabawa da har yanzu muna da shi a nan. A wasu ƙasashe ba haka ba ne.